Kaga mace ta fito gidan TV ko kuma media, wai ita ta fi ƙarfin ta yi mijinta aiki. Ba za ta yi wanke-wanke ba, ba za ta yi girki ba, ba za ta yi kaza ba, saboda ba right ɗin shi ba ne ta mishi. Eh, sai in ta ga dama, ko kuma za ta yi ne don soyayya. Ta kaga wannan sakarci ne. To ki koma gidan ubanki mana. Ai ba sai kin yi auren ba, ba wanda ya ce sai kin yi. Koma gidan ubanki ko kuma ki ci gaba da ashararunki akan titi. Wai ka je kasuwa ka sha wahala, ka je gona ka sha wahala, ka je ofis ka sha wahala, ko kuma ka dawo ka dafa mata abinci. Tana zaune tana kallon TV. Wa kuma an gama ka yi wanke-wanke, wa duk aikinka ne. Wani addini ne zai ɗauke ni? Wallahi tallahi ƙarya ne. Kuma aka samu waɗansu jahilai iyaye 'yan boko, ya zo wajen taro wai yana gaya wa miji, to ya ta fata ma wanke-wanke da shara da dafa abinci ganin damanta ne, shari'a bai ɗora mata ba. Shi ya san shari'a ne? Bai san shari'an ba fa. Allah sauwaƙe. A musulunci malamai magana guda biyu suka yi dangane da mace ta yau mijinta hidima da aikin gida gaba ɗaya. Zance mafi inganci shine wajibi ne. Wannan muna faɗa ƙaulan wahidan. Ƙaulan wahidan wajibi ne mace ta mijinta hidima. Malaman da suka ce sunna ce mustahabbiya, wallahi ƙauli ne marjuhi, Allah ba su lada. Amma Ibn al-Uthaymin ya ce rajihin zance wajibi ne. Kuma wannan shaida ce da nassoshi na shari'a. Nana Fatima ta fi kowace mace daraja duniya da lahira. Yar gatan Allah, yar gatan manzan Allah alaihi salatu wassalamu, shugaban matan aljanna. Hidima take wa Sayyidina Aliyu, ta yi daka, ta yi surfe, ta yi niƙa, har sai da hannunta ya kanta. Ta zo gida ta yi complain, ta gaya wa babanta, ita fa aiki ya mata yawa, a ba ta 'yan aiki. Ya je gidan ya ce ki ta addu'a, ba ɗan aikin da za a baki. Addu'a ya bata, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Wallahi annabi bai bata ɗan aiki ko guda ɗaya ba. Kuka ta kai wa Nana Aisha, ta je gida annabi baya nan, aiki ya mata yawa a gida. Amma annabi ya tashi ya tafi gidan, ya ce in za ki kwanta bacci ki yi subhanallah. Gafa bayin da za a bata ɗin bai bata ba. Dan Allah me yasa bai kira Aliyu ba? Kai Sayyidina Aliyu, kana wahalar da yata, ba wajibi ba ne ba. Annabi bai yi wannan abun ba. Kun kwanci wannan abun da kyau? So ake a mai da mata yan iska su fito su nemi yancin su, su zama karuwai irin waɗancan. Ƙoƙarin yaƙan tarbiyya ake, to dole mu mai da martani a kai. Kun kwanci wannan abun da kyau? Matan annabi hidima suke mishi, gashi na cikin hadisai. Matan sahabbai hidima suke musu, kuma kowa ya tashi ga uwar shi na yau uban shi hidima. Ka san haka abun yake tun asali a tarihin duniya. Kuma abin da zan rufe da shi na ƙarshe, masu wannan a kurarin sun yi boko sun waye din, wallahi gidadawa ne. Ita mai wannan maganan duk inda ta yi sentence guda uku sai ka samu grammatical errors. Ba error guda ɗaya ba, errors. Ina fata an gane. To ita ce fa take ƙoƙarin wannan campaign ɗin a yanzu, don tana tashi a industry na Kannywood. Mata a wajen Turawa su da banza duk ɗaya ne. Bari in baku misali guda biyu. Kaga demokuraɗiyyar nan tsinanniya wacce take faɗa da addini, wacce ta haife ta ta mata ciki da goyo ita ce Amerika. Kun fahimci wannan abin da kyau? System ɗin democracy ɗin na Amerika ne. To tun daga 1776 mata ba su da izinin jefa ƙuri'a sai maza. Mace haramun ne ta jefa ƙuri'a don ita baiwa ce, ba cikakken mutum ba ce ba. Har aka zo 1800 mata suka fara zanga-zanga a Amerika a ba su damar su jefa ƙuri'a. Sai da suka shekara 120 kafin aka ba su dama. Har sai da aka zo a 1919, ran 4 ga watan June, Congress na America suka zauna da reps da Senate suka yi passing law cewa a ba wa mata damar su jefa ƙuri'a. Amma kafin ya kai teburin shugaban ƙasa ya yi signing, har sai ran 18 ga watan August 1920. Shekara 120 suna gwagwarmaya tun daga 1900, 1800, sorry, Har zuwa 1920. Duk wanda suka fara su mutu, mace ba ta da izinin jefa ƙuri'a. Kun fahimci wannan abin nan? Ma aka sa sharuɗa. Ba a maganan baki fa, shi kan baki da namiji da mace ma ba ya jefa ƙuri'a, dan shi bawa ne. Mata ana nufin mata farare, amma baki ko namiji ne ba ba shi daman jefa ƙuri'a ba. Ba a ba wa fa maza baƙaƙe su jefa ƙuri'a ba a Amerika, ya zama national doka ce a duk Amerika a ba ma daman maza su jefa ƙuri'a, har sai lokacin su Martin Luther King da suka jagoranci zanga-zanga a Selma a Alabama. Shine shugaba abin nan LB Johnson ya zo a 1965 ya ba da daman baƙaƙe gaba ɗaya an ba su daman jefa ƙuri'a. Just 1965, lokacin ma Najeriya ta samu 'yanci da shekara 5 kafin baƙi ya samu 'yancin jefa ƙuri'a a Amerika. Ka ɗauki Burtaniya da ta mana mulkin mallaka, da ita muke koyi. Mata sun yi ta rigiman a ba su damar su jefa ƙuri'a, matan Turawa fa, har sai da aka zo a 1918, 1918 aka zo aka yi Representation of the People Act, sannan aka ba wa mata wanda suka shekara 30 su fara jefa ƙuri'a. Sai kin shekara 30. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ba a ba wa mata gaba ɗaya su jefa ƙuri'a ba a Britain har sai a 1925 aka yi Equal Franchise Act a 1928, sannan aka ce mace 'yar shekara 21 da namiji ɗan shekara 21 su jefa ƙuri'a. Kun fahimci wannan abin da kyau? To yadda fa ake mu'amalantar mata kenan. Sai wata mace ta zo a nan ta ce wai za ta nemi 'yanci, ba za a yi girki ba, ba za a yi wanke-wanke ba. Uwarki kuma kin tashi kin ga tana yi, ita ce bata waye ba kenan. To saboda haka iyaye, wallahi maza da mata, mu tashi mu yaƙi wannan abun, domin so ake a ba su 'yancin da za a jefa tarbiyyar cikin hatsari. Dama yanzu ga yanda muke. To Annabi ya ce khaliful Yahuda, ku saba Yahudawa da wakilan Yahudawa, don wannan wakilan Yahudawa ne. Shi ba Yahuda fa addinin shi ba a shiga, sai dai ya bata maka naka, ko ka zo shiga ba zai karɓe ka ba. Nnamdi Kanu ba yanda ba su yi ba, suka ce Inyamurai asalinsu Yahudawa ne. Aka turo wakilai daga Israel, suka zo aka yi DNA, aka ce ku ba Yahudawa ba ne ba. Wallahi tallahi. To saboda haka ba Yahude kai da banza duk ɗaya ne a wuri shi. To mu shiga taitayin mu, mu riƙe addinin mu da al'adar mu.